Tsaya, tsaya, tsaya. Mai gida, kar ka bar yarinyar nan ta talla. Mai gida, ka bar yarinyar nan ta ilimi.
Ba ki da hankali. Wuce ki tafi.
Jigon rayuwa ilimi ne.
Allah ba da sa'a. Wane ne ta? Da an gama za an kirawo kiran gaji. Duk wanda zai siya goro. Da an kira ki, ina wunin ku? Kin gane? Duk wanda ya kira ki zai siya. Ina wuni? In za a gaishe da maza, in dai za a gaishe da maza, duk wanda ya kira ki, in za ki da ya ce miki ina wuni, ki ya lafiya kalau. Kalli, ina gajiya? Ba gajiya. Yawwa. Ha? Yanzu sai ne kuɗi, a haka sai kiga ta samu wani mai halin.
Mai gida, ka bar yarinyar nan ta karatu.
Na'am.
Kaga an ce maka makarantar nan free education.
Ya danganta da zuciyarka, ya danganta da zuciyarka. Ya ta ba ta karatu ba. Kar a rena mana hankali. An daɗe ana yin ruwa ƙasa tana shanyewa. Sai a zo a fake a ce ai gashi nan za a yi, gwamnati za ta yi abu. Ana yin?
Mai gida, free education.
Ƴaƴan masu kuɗi ake ɗiba a kai su, su ebi ƴaƴansu su tafi da su Ingila, wani London, wani Germany su yi karatu. Ƴaƴanmu nawa aka taimaka? Za a zo a ce mana wani nan aka zo aka riƙa wa ƴaƴanmu allura ana gurgunta su. Da ƙyar wata hurmusan ko me ta ka gudunmawa, wasu ma suka dafe kuɗin.
Mai gida, dan Allah ka rufa mana asiri, yarinyar nan ta karatu. Kaga dai karatun nan shine mutunci. Yarinya ta zama budurwa ka ce zaka ɗora mata talla?
Ke ke ke! Sai ta yi kakkire nan wayo. Daga yau gidanku taimakon da suke min kar su ƙara taimaka min.
Ai ba dan riya suke maka ba, dan Allah suke maka.
Shiga ki je ki ɗaukan fulo.
To.
Ɗaukan fulo.
Jigon rayuwa ilimi ne.
Duk sannunku da zuwa wannan council meeting. Na ina ganin SSG sai a sa buɗe tare da addu'a ko?
Religious.
Yes.
Bismillah.
Salati 10 ga Annabi. Allah ya taimaki Excellency a bisa wannan ƙuduri na alkhairi da ya sa a gaba. Allah ya taimaki Deputy Governor, Allah ya taimaki sakataren gwamnati, Allah ya taimaki 'yan uwana kwamishinoni. Wannan ƙuduri da gwamna ya sa a gaba, Allah ya ba shi nasara, Allah ya taimake mu gaba ɗaya, Allah ya ba mu nasara. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها عند الصلاة من جميع الخيرات في الآية وبعد الممات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.
Now, meeting ɗinmu na yau zai focusing akan education. Domin ilimi yana da muhimmanci kamar da muka riga muka announcing, aka yi broadcasting cewa lallai a wannan jiha tamu ilimi zai zama kyauta kuma dole. Now, ban sani ba, education, ko kana da wani observation game da wannan sabon policy da muka fito da shi?
To, mai girma gwamna, da farko dai gaskiya muna godiya irin yadda ka jajirce wajen ba da tsaro a jihar nan, sannan kuma da kula da tattalin arziki. Mu daga ɓangaren mu dangane da abin da ya shafi harkar ilimi, ranka ya daɗe, tuni mun mai nisa wajen wannan ƙuduri naka, domin har ma mun tattaro dukkanin wani mai ruwa da tsaki da ya shafi harkar ilimi, musamman ma har ESES da permanent secretary, duk mun tara su na kowace ƙaramar hukuma, wanda mun tattauna da su yadda za mu ɓullo wannan abu. Illa dai kawai akwai 'yar matsala da muke samu a ranka ya daɗe, kamar yadda na yi wa deputy ma bayani, akwai iyayen yara wasu waɗanda suke da taurin kan su ɗau yaran su tura su makaranta. To wannan ne nake son gida ya tattauna a ga yadda za a ɓullo abin.
Again? Well, ban sani ba, deputy, wani comment game da hana yara ko yara da iyaye ba sa barin su su je makaranta?
Your Excellency, dama shawara da nake ganin ya kamata a bi ita ce a samar da hukuma wadda za ta zama ita ce da alhakin tabbatar da wannan ilimi dole da muke ƙoƙarin bunƙasa shi a nan jihar tamu, saboda yadda yara ke gararan ba a gari da kuma yadda iyaye wasu sai dai su ɗora 'ya'yansu talla, ba su damu da ilimin 'ya'yansu ba. To idan aka yi ilimi dole nan, to hukuma ce za ta zama da shugabanninta da ma'aikatanta a ciki, Wadda za a bi har gida-gida ma in da dama mu kamo yara a kamo a saka.
Okay. SSG, you take note. Yes, lallai a tabbatar da cewa an samar da wani force wanda zai tilasta zuwa makaranta ɗin nan, kuma matuƙar ba a yi haka ɗin ba, ya zama akwai doka da za ta yi aiki akan iyaye musamman. Right? Any contribution game da maganar education free kuma compulsory, domin ba kyauta ɗin ba, lallai kasance dole a wannan jiha. Duk mafiya yawan matsalolin da muke fuskanta a wannan jiha, ƙashin bayan abin shine jahilci. Jahilcin nan shi ke samar da talauci, talaucin nan shi ke kawo rashin zaman lafiya da aikata crime da sauransu, right? So wannan shine. Ka so in ga ran nan kana magana akan transport?
Ranka daɗe, sai dai shawarar da nake son in bayar, na ɗauka ma shi kwamishina na transport zai yi bayani. Akwai motoci da ake ɗiban yara ake kai su makaranta. Ya kamata a ce wannan motoci an duba su, an ga yadda za a daɗa inganta abubuwa.
Haka ne. To abinda za a yi transport, a yi ƙoƙari a rubuta memo na duk abin da ke buƙata wanda ya shafi transport, wanda za a gyara a gyara. In akwai buƙatar ƙari wanda za su riƙa ɗiban yara zuwa makaranta da mai da su.
To Your Excellency sir, already dama muna da wannan tsarin a ƙasa, kuma duk idan muka kammala, insha Allah za mu gabatar wa mai girma gwamna.
To shi ne. So kuma game da ainihin wannan doka, ina kwamishina na information?
Jigon rayuwa ilimi.
Lallai ya kasance kin tabbatar da an yi amfani da media houses wajen jan kunnen iyaye da duk wanda zai kawo wannan doka tamu cikas, za mu yi dealing da shi, right?
Allah ya taimaki mai girma Excellency. Insha Allah za mu iya iyawanmu don ganin komai ya tafi daidai. Allah ya ƙara lafiya.
Your Excellency, kamar yadda mai girma kwamishina ya magana akan maganan waɗansu malaman makaranta suna zuwa suna ansan ma yara 'yan ƙananan kuɗaɗe haka. So muna bi a social media, muna kallon yadda abubuwan sun yi yawa, 'yan ƙananan maganganu suna fita. To ya kamata mai girma gwamna a tsaya a binciki wannan lamari domin a duba a ga an yi tackling ɗin wannan issue ɗin akan maganar amsan ƙananan kuɗaɗe hannun ɗalibai 'yan makaranta suna kawowa, ko kuɗin tsintsiya ko kuɗin alli ko kuma wasu dai kuɗaɗe haka irin na PTA, kuma bayan ka ce an soke, wannan gwamnati mai albarka ta soke wannan abubuwan.
This is very serious. Ina ganin wannan ma, for your information, ke kwamishina na yaɗa labarai, ki tabbatar da cewa wannan ma an ja kunnen masu wannan halayya, right?
Allah ya taimaki Excellency, insha Allah za a yi.
Ba za mu zauna ana ta shirme a jiha, an ɗebi unqualified teachers wajen dubu kaza suna cutar da 'ya'yan mutane, ba su san abin da suke koyawa ba. An ɗebi kawai sakarkaru wanda wasu ma ba su yi makarantar ba. Ya za a ilimi ya ci gaba? Mun sallame su, mun nemi qualified teachers, waɗansu kuma suna ta surutai, suna kawo abin da ba su san ko meye ba. Ba zai yiwu ba. Mun samar da azuzuwa isassu ko muna kan samarwa, kuma an nemi qualified teachers, kuma teaching materials yanzu kamar yadda kai commissioner na education ka bani report cewa komai is okay, and kuma make sure cewa ba zama za a office ba, ka tabbatar da kai da permanent secretary da daraktoci ana zuwa surprise visit makarantu da sauransu don a tabbatar da komai is on the ground, right? Ina ganin ba wani abu sai mu closing ko, saboda zan yi tafiya, kuma deputy lallai make sure cewa komai yana tafiya in order, right? So Reverend, sai a yi closing prayer ko?
Za mu yi addu'a da sunan Yesu mai cetonmu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wannan abu wanda yana faruwa na kidnapping, Allah ya sa an daina yin shi. Da sunan Yesu mai ceto, Allah ya amsa mana addu'a na maganar ilimi da kai, ya ƙara ma ƙarfin gwiwa a yi shi.